Cikin jawabanka kana ba da inkiya da cewa jam'iyya mai dungu. Baka ganin shine dalilin da yasa su ma 'yan hamayya suna ba da kwatanci da cewa gwamnati ku ta tunanin cewa wannan bayanin naka na cewa gwamna yana kyauta ga al'umma yana da nasaba da dalilin da yasa su masu adawa da gwamnatin kuke cewa ta zama gwamnatin 'yan koyo?
Alhamdulillah.
La'akari da cewa wannan gwamnati sanin kowa ne cewa ta yi ƙaurin suna cewa gwamnatin malamin makaranta ce. Amma an ga gwamnatin ku tana shan matsin lamba ta gefen bunƙasa fannin ilimi, inda nan ne shi gwamna ya kasance. Shin wani irin mataki gwamnati ke ɗauka, ko kuma ta yaya kake ganin haɓaka fannin ilimi, musamman ilimin ƙananan yara a makarantun ƙanana?
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, yau shirin za mu yi shi ne game da abin da ya shafi TKT, ko kuwa a na mashayan ka fito yau?
A yau na mashaya na hito. Saboda TKT ƙungiya ce ta kowa da kowa. Da wanda ka son na mashaya, da wanda bai son na mashaya, da wanda na mashaya ka so, da wanda na mashaya bai so, da wanda ya da na mashaya, da wanda bai da na mashaya ba. TKT ƙungiya ce mai zaman kanta a ƙarƙashin jam'iyya. To saboda haka idan ana magana a TKT, to kowa sai an yi mai wanda ya kaso. To alhamdulillah, ni Umar na mashaya Digi sanin kowa ne, ko da ɗai na yi gwagwarmaya ta magana, na bi wasu mutane. Ya kuma Allah iko ne ya kaddaran da cewa Ƙauran Gwandu ɗai nika bi. To kaga inda program in yana iya taɓa wani, to ya kamata yin abi na matsayina na mashaya wanda bai da alaƙa da TKT.
To, wancan program da kai na baya, shirinmu na ƙarshe a wannan zama, ka yi shi ne a na mashayanka, kuma wannan tattaunawa ta babba da kura. Ka karɓi saƙonni, wayoyi da martani kala-kala. Kana kan matsayarka ko akwai wata gaɓoɓi da ka warware ko ka janye aniyarka?
Ina matsayata. Abubuwan da mutane suka ga na faɗa, yadda muka yi da Atiku Bagudu, sai wanda bai ji bai sake biɗa ya jiya. Yadda muka yi da Aleru, mutum bai ji bai sake. Magana Inabo ita ma tana nan, magana kuma shi Cika Malami, tsohon minista, tana nan. Ban jaye kowane kalma ba, kuma ina nan daram. In ma mutum na son ƙarin bayani zan yi. Na ta mamakin da wasu sun kai ta ƙoƙarin kira na waya su bani shawara ko su ce min kaza. Ina da abokan shawara waɗanda ba waɗannan da sun ka kira ni ba. Ina da abokan hulɗa waɗanda ba waɗanda sun ka kira ni ba. Sannan inda na hito, na yi siyasu gidaje gidaje. Na bi Adamu Aliero, mun yi faɗa. Na bi Atiku Bagudu, mun yi faɗa. To kaga in kana da damuwa, ka tai can gidajensu a baka abin da ni baro na kunya, sai ka zo a baje in an san shi. Saboda haka babu magana ɗage kafa. Abubuwan sun ga na faɗi, na faɗi, kuma har yanzu abin da zan faɗi yau ina kan bakata, insha Allah.
To, batun jan layin nan ma da kuka yi a taron manema labaran ita TKT, idan muka ɗan tsallaka kuma muka waiwaya, har yanzu ba ta lafa ba, domin wasu na ganin ƙoƙari kuke na tauye haƙƙin 'yan adawa kar su faɗa albarkacin bakinsu. An sassauta layin nan koko yana nan tsaye?
To ni matsayin ɗan siyasa kusan yau shekara 35 zuwa da shidda, ni ban ko gani akwai 'yan adawa jihar Kebbi. Saboda ɗan adawa abin da ya kai abin da zai ci da ƙasarsu gaba ya kawa adawa, ba son rai ba. Mutumin da ya shigo jihar Kebbi ya ce wallahi gwamnan jihar Kebbi bai kulla komi ba, wannan ba ɗan adawa ba ne. Wannan mutum ne wanda bai san Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mutum ne wanda bai san ciwon kai ne ba. Ɗan adawa zai yi magana irin wadda ta kamata ya yi. Gwamna na jihar Kebbi wuri kaza ya yi aiki, wuri kaza na da buƙatar gyara, shi aka ce ma adawa. Saboda gwamna mutum ne. Ni da ka son gwamna, ni ka yaba gwamna, in ni ce gwamna 100% yake, na kai shi matsayin da ba na shi ba. Ba wani mutumin da a 100% in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To amma sai ka ce ba a yi komi ba. To ba a yi komi ba, hanyar da ka biyo ka shiga birnin Kebbi ka fita, haka nan ka santa kamin gwamna ya zo? Ayyukan da aka yi wurare daban-daban, da makarantun nan da aka gyara, da hanyoyin da aka gyara, da abubuwan da aka yi na alheri daban-daban, To duka haka ka san su kamin gwamna ya zo. Alhaji, wannan gwamnan fa shekara ta 2 yanzu da kusan wata 1 ko wata 2. Akwai waɗanda suka yi shekara 8, suka sauka suka ba da wani ya yi 8, suka sauka suka ba da wani ya yi 8. To yau shi gwamnan ga masu ce ma kansu 'yan adawa, idonsu ya ruɗe, kullum suka magana wai gwamna bai yi kaza ba, bai yi kaza. A su yi magana alherin da ya yi, sai ce wuri ka son na ga wani ƙaramin yaro a Sokoto State, ƙarami, in Allah so bai wuce shekara 20, irin su aka ce ma 'yan adawa. Da aka tambaye shi gwamnan su, ya ce gwamnan su ya yi ayyuka, amma su shiyarsu ba a yi musu aiki ba. Kaga shi aka ce ma adawa. To mu da mun ka daɗe cikin siyasa, Allah kawo mu mutanen da sun ka samu kuɗi cikin siyasa, ba san siyasa ba, ba su taimaki al'umma ba, sun hito suna cewa su 'yan siyasa. Ɗan siyasa in zai adawa, yarda ya kai an yi alheri wuri kaza, amma wuri kaza na buƙatar gyara.
To amma an ce ita wannan gwamnati ta ko gyaran mutum ya nuna a fili ba kwa jimirin ɗauka, ba kwa ɗaukar bugu, yanzu kuna cewa za a ɗauki mataki ko kuma ga zance ga magana.
A'a, har yanzu muna kan bakanmu, duk mutumin da ya yi ma gwamnati ɓaɓatu na rashin dalili muna ɗauka mai mataki. Kuma alhamdulillahi mun fara ganin nasara cikin matakin da za mu ɗauka. Don saboda babu 'yan adawa, sai kaga ana ɗauko tsoffin hotunan faɗa, yabon Aleru ko yabon Atiku ana ta zubawa. Sai aka ƙara gwada ma duniya tabbas Na Mashaya ya taɓa wahala gidan Atiku Bagudu, Na Mashaya ya taɓa wahala gidan Adamu Aliero. Kuma sun yi faɗa bayan sun yi wahala. To kaga sai a hito cewa ga abin da an kai mai, ga abin da an kai mai, ko kuma ga abin kunyan da ya baro, sai an ka gada, sai an kai ta gwadan ma duniya tabbas na yi wahala wuri kaza, na yi wahala wuri kaza. To wannan jan layi da mun kai ya fara aiki kuma alhamdulillahi, kuma ina baka tabbaci wannan shi zai sa in amfani da wagga dama in yaba ma mutanen Jega. Akwai wani ɗan Jega, kaddara ta ci shi, ya bi tahiyar Cika Malami, wanda yake tare mun kai siyasar gidan Aleru da shi, kuma ya san wahalar da mun kai. Don ni abin da ka ban tausayi da matasa, Alhaji, kai na an kai siyasa da kai, ka bi sanatoci, ka bi gwamna, ka bi mi, kuma an ka samu ɗan majalisar tarayya huɗu, an ka samu sanata uku. Yau sanatocin nan da ɗan majalisa guda duk sun bar jam'iyyar nan da kun kai faɗa da gwamnati, sun dawo sun bi gwamnati. Kai da baka riƙe da komi kace wai za ka sake faɗa da gwamnati, ka kafa wata gwamnati. Kaga in akwai hankali, rudewa ta yi yawa. Sanata ya gudo, bai iya hankurin wuya, ya bi gwamnati. Kai da baka da ko kobo kace wai yanzu kuma wata za ka bi wanda shi ko ya riƙa mukami shekara 8 bai unhwana maka ba, bai unhwana ma wani ba. Har an kai yau in kai magana kace wai Cika bai unhwana kun, sai a ce maka, "Oh, ai lauya na, ba dole na sai kaza." To mu sanin mu, ko da muka tashi da yake mu ƙauyawa muke kuma ɗiyan talakawa, abin da muka gani baba zai hidda zakka hakkin Allah a kai wurin da ya kamata. Kuma ya ɗauki dame ya ce kai ma wancan, ya ɗauki dame ya ce kai ma wancan, ya ɗauki dame ya ce kai ma wancan. Ba zakka ba ne wannan, kyauta ce. To mukami duk wanda ɗan Najeriya ya riƙa kamin Cika ya zama minista na shari'a, shin sai da an kai siyasa ko ko zama ne lauya ɗaya na zama minista? Darajar siyasa. To bai kulla komi jihar da ya hito ba. To ya aka zo a ce muna wai ba daidai na taimaki mutane ba? Ai an yi ministoci, wasu yi nasu ƙoƙari. To saboda haka mutanen Jega sai suka kira wannan yaron da ya yi rantsuwa da Allah cewa a local government ɗinsu ta Jega babu aikin gwamnatin jihar Kebbi na miliyan 30. Suka zagaya da shi wuri-wuri, suka gwada mai aiki sama da na biliyan 10. Suka ce to yanzu kaka ya yi zangarta ka ƙaryata kanka ko mu ɗauka ma mataki. Dama mun mu kenan. Alhamdulillah, mutanen Jega da kai ne ya ƙaryata kai ne, kuma ya tuba saboda gaskiya ta yi aikinta. Ai mataki ba in ka sai ka bugi mutum ko ka ɗaure mutum, a mataki mun kai magana kuma matakinmu ya fara aiki. Saboda na jinjina ma mutanen Jega, na yaba ma mutanen Jega, kuma ina ƙara kiran mutanen Jega su riƙe gwamnati domin samu romuwar demokradiyya. Kada wanda ya sake jan su cewa su bar gwamnati su tai su sake kafa wata gwamnati da ba a iya kafawa. Alhamdulillahi, wannan aikin da mutanen Jega sun kai, duk wata local government wani ya ce ba a kulla komi ba. Kwanan baya ban son in faɗi local government, na ji wani na wani ya rantse da Allah Local government ɗinsu babu aiki miliyan 20. To abin da adda tausayi, kai baka san local government ɗinku ba, kana wani wuri laɓe. Maimakon kana son ka yi magana sai ka taho local government ɗinku ka yawata ka binciki waɗanda 'yan ƙasa mazauna gida sai su gwadan maka ayyuka kamin ka yi magana. Kana can wani son ka yi biɗi masu rediyo ka iya magana ka yi a turo. To tabbas mataki mun fara ɗauka kuma babu ja da baya. Duk wanda ya ma wannan gwamnati mai albarka ɓaɓatu za mu ɗauka mai mataki muddin bai da hujja. Yana da hujja, yana da hujja, bai da hujja yau da rai ne ka so, alhamdulillah za mu ɗauka mataki. Mutanen Jega muna godiya, mutanen Jega gwamnan jihar Kebbi na godiya, mutanen Jega jam'iyyar APC na godiya, mutanen Jega mutanen ƙwarai na jihar Kebbi na godiya, mutanen Jega mutanen ƙwarai na Najeriya suna godiya, mutanen Jega mutanen Najeriya, mutanen duniya na ƙwarai masu son gaskiya suna godiya.
Masha Allah, Honorable, la'akari da cewa wannan gwamnati sanin kowa ne cewa ta yi ƙaurin suna cewa gwamnatin malamin makaranta ce. Amma an ga gwamnatin tana shan matsin lamba ta gefen bunƙasa fannin ilimi, inda nan ne shi gwamna ya kasance. Shin wani irin mataki gwamnati ke ɗauka, ko kuma ta yaya kake ganin haɓaka fannin ilimi, musamman ilimin ƙananan yara a makarantun ƙananan makarantu?
To alhamdulillah, da aka ce malamin makaranta, ni ma malamin makaranta ne. Alhamdulillah, malamin makaranta yana da quality na abin da ya kamata. Shi yasa ka ga zama ne malamin makaranta wannan gwamna, sai ka ga kowa hankali ne ya komo gare cikin shekara 2. Waɗanda sun ka gaza aikin shekara 8 ba su sha maci ba kamar shi. Sannan kuma in ka duba yau jihar Kebbi, 'yan adawa ba su kallon akwai sanatoci, ba su kallon akwai 'yan majalisu na jiha na tarayya, ba su kallon akwai 'yan majalisun jiha, ba su kallon akwai ciyamomi. Gwamna ɗai, saboda su ba wanda ya ruhe musu ido sai malamin makarantar da Allah ɗaukaka ya zama gwamna, saboda su a wurin su malamin makaranta ba kowa ba ne. Amma abin tausayi, dukkanin mukamin da aka riƙe da shi sai da an ka sa ka aji daga primary school har secondary school har inda Allah kai ka, kuma malamin makarantar nan ne ya yi. Saboda Ƙauran Gwandu malamin makaranta ne, amma yana da quality. Zama ne malamin makaranta, quality shi ya kai quality, har makiyi sai ya ce maka Ƙaura mutumin ƙwarai na, har da makiyi sai ce, amma sai ya soki waɗanda ya son ya soka. Sannan kuma Ƙaura gwamnan kyauta ne. In ka duba duk wanda ka adawa da ya magana ba dokan kuɗin mutane a yi kyauta ba, a gwamna ne ya yi kyauta. An shekara 8 kuna kukan rowa, sai Allah ya kawo mai kyauta. To tun da kyautar bata faɗo hannunka ba, bakin ciki ya same ka. Gwamna wannan Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, mu ne mai fatan alheri. Malamin makaranta ne, ba a taɓa samun gwamnan da ya kai shi ba, saboda shi an malamin makaranta. Wasu sauran ayyuka sun kai, zama ne malamin makaranta ya sa ya san abin da ya kai, ya iya hulɗa da mutane, ya yi hulɗa da mutane, ya yi zamantakewa da mutane, ya saba gwagwarmaya tare da mutane. Shi ka ganin koyaushe in ya fito hijawan gadira, hijawan gadira, saboda zama ne malamin makaranta yana da malamin
Baka
Wani abin ci gaba ya kawo zaman sa malamin makaranta a fannin ilimi a jihar?
To alhamdulillah, ku yan jarida ku ya kamata ku duba da zuwan shi cikin ƙasa shekara 2 sai da ya gina mega school guda huɗu. Na ɗai, sannan duk local government a jihar Kebbi babu inda ba a yi ayyukan gyaran azuzuwa masu yawa ba, kuma duk inda an ka gyara aji sai an samai kayan zama. Ba wai aji da ka gyara a wuce, a'a, kowane aji in dai Ƙaura gyara shi, don Allah a tai a dubo, za a ga cewa tabbas ajin na an samai kujeri. Sannan Ƙaura ya ɗauki malamai 2,000, yanzu ma za a sake ɗaukan 2,000 da Allah, banda waɗanda akwai. Sannan Ƙaura yanzu ya ɗauko harkar BESDA, ya baje littattafai da kayan aiki za a basuwa, ya sake ba da biliyan 6 da wani abu domin a faɗaɗa ayyukan harkar ilimi. Sannan kuma dukkanin institution da akwai jihar Kebbi, Ƙaura ya ƙara musu kuɗin allowances domin abubuwa su yi kyau ilimin jihar Kebbi, har ma waɗanda za su shigo jihar Kebbi 'yan da ba 'yan jiha ba su unhwana da mulkin gwamnatin malamin makaranta.
Baka tunanin cewa wannan bayanin naka na cewa gwamna yana kyauta ga al'umma yana da nasaba da dalilin da yasa su masu adawa da gwamnatin kuke cewa ta zama gwamnatin 'yan koyo?
Alhamdulillah, ai na ji wani ya program yana gwamnatin 'yan koyo, gwamnatin 'yan koyo, gwamnatin 'yan koyo, sai ya bani tausayi. Abin da ya sa ya bani tausayi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Bani Isra'ila sun same shi cewa ya sa musu shugaba su yi yaƙi. Sai ce musu ko an sa musu ba su iya, aka ce a ɗesa.
Sai ce musu ga wanda an ka samu ku shugaba. Ba shi daidai ba, ba shi daidai ba. Saboda kaga tarihi maimaita kai ne ya kai. Qur'ani ne nan tantagarya, ba wai laɓe-laɓe ba. Saboda haka duk lokacin da an ka ce shugaba, idan baka yadda Allah ya zaɓi shugaba, baka yadda Allah ka zaɓi shugaba ba, to dole sai ka soki shugaba. A Ƙaura Allah ya zaɓe shi. Kuma yanzu ga da Ƙaura yake gwamna fa, ba da kuri'an na mashaya yake gwamna ba. Amma ka kallata ka duba da kyau, ɗan majalisu nawa na jiha sun ka gudu sun ka bar mugunyar jam'iyyar da mun ka hito, inda mun ka ce muna iya faɗa da gwamnati, sun ka biyo Ƙaura. Sannan ka duba 'yan majalisun tarayya an biyo Ƙaura. Sannan ka duba sanatoci uku gaba ɗaya sun ka yanke shawara sun ka ce Ƙaura. Kowanensu akwai dalilin da ya sa ya yarda Ƙaura dattijo ne, mutumin ƙwarai na, malamin makaranta, ya iya mulkin jiha. Saboda haka alhamdulillah, aka ce gwamnati ɗan koyo, to wanda bai san addinin musulunci ba shi ka faɗa mu wata gwamnati ta 'yan koyo. Duk gwamnati gwamnati ce, in kuma da yuƙa ko da bindiga ko da mi ta anshi mulki, gwamnati ce, ko da ba zaɓen ta an kai ba. To amma abin da adda tausayi, mu a fahimtar mu da addinin mu na musulunci, ba wanda ya iya in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ce dukkanin ilimi ƙarshe dai wuri ne aka komawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir," ila akhir. Karon ka duba zaka ga nan ma ai karantarwa an kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne aka ce nabiyul ummi. Kaga in mutum ce maka ɗan koyo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi koyo, annabawa sun yi koyo, sahabbai sun yi koyo. To da Allah a taimake mu a faɗa muna wanda ya iya. Alhaji, waɗannan yaran da ka magana gwamnatin 'yan koyo suna yabon Cika Malami, akwai tausayi gare su, ba san Cika ba. Abinda ma ya fi ban tausayi da tausayi da ban mamaki, duk mafi yawan waɗanda a cikin tahiyar nan ta Maidungu, in ka duba PDP mun kai da su. To wanda an kai PDP ya gabo ne ya yi faɗa da gwamnati, gwamnati ta kwashe gwamna, ya samu wani abu bai umfana ba, an ka sake bin gwamnati, kuma ya ce a shi zai sake bin wancan kuma wanda bai umfana ma al'umma komi ba a jihati, kuma ce shi zai bi kuma a sake kafa gwamnati. Kai Alhaji, akwai tausayi ga yaran ga da abe da Cika ba.
Yanzu batun haɗakan nan ana ganin tana ba ku tsoro saboda yadda matasa ke rungumar ta 100% kuma al'umma ke ƙara na'am da ita, har dai idan aka yi la'akari da irin kurakuran jam'iyyar APC. Me yasa haɗakan nan da sabuwar tafiya da PDP gabaki ɗayansu ke ci gaba da razana ku?
Ai da haɗaka Maidungu da PDP duk mutane guda ne. Babu duk Kebbi State matsayin Cika Malami da ya shekara 8 a jam'iyyar APC yana minista. Da ya taimaki mutane ba ko sai an yi wahalar bincike ba. Da lokacin da ya zo da Maidungu, za ka ga wani ya ce mazaɓa kaza gaba ɗaya an biyo shi, mazaɓa kaza gaba ɗaya an biyo shi, mazaɓa kaza gaba ɗaya an biyo shi, local government kaza gaba ɗaya an biyo shi. Amma saboda bai unhwana komi ba, bai taimaki al'umma ba, kaga har yau in akwai mazaɓa guda cikin jihar Kebbi wadda 'yan jam'iyyar APC sun ka haɗa kan sun ka bi Cika, a waɗa muna ita. Wannan shi ka tabbatar maka Cika bai taimaki al'umma ba. Kuma wannan ina so ka sani, zaɓen local government aka yi mazaɓar Cika, sai da an kai kusan sati ana ganin bone. Zaɓen local government talakawa sun kada jam'iyyar APC kansila. Saboda Alhaji ba a taimaki mutane ba, shi yasa haka ana jayo ƙananan yara ana wahalshe su. Har yanzu na ji hirar gidan rediyon ku da shi tare da Sani Dodo da Tambarin Gwandu. Shi da kai ne yaka magana Cika Malami, kuma wai an gama yau tare suka yace, kamar suka magana, yace amma waɗanda aka ba mukamai sai an kai suke 'yan PDP na. Yace a'a, 'yan PDP kada a ba su mukamai, ya kamata a ce shi Cika da ya shigo hitowa da Wambai ya taho. To yanzu wanda minista shekara 8 jihar su, kuma ya komo jam'iyyar ga da ya shigo taku ta PDP, kuma cikin za a sake ba da mukammai, wani na PDP da mukami kaza, wani kuma ɗan PDP na an bashi mukamin Maidungu kaza. Wannan ya gwada babu mutane cikin tahiyar Cika, kuma Cika bai iya riƙa al'umma. Mutane suna ta laɓe-laɓen banza. Mu sojojin baka, ina gidan rediyon Raihan? Wuri na inda muka zuwa mu biya mu tattauna, saboda mu gidan rediyo ko gina shi namu na, ko da ko John ya gina shi. Yau muna son zuwa Raihan mu yi magana, babu Raihan, ta ɓace. Abin da ya ɓashe ta rashin iya riƙa mutane. To wanda bai iya irin riƙa Raihan, shi ka magana cewa Alhaji yana iya riƙa mutane?
Wace jiha?
Amma ka fasitan sa da gudunmuwar da ya bayar a birnin tarayya Abuja, matakin lauyan ƙasa ai yayi abin.
A'a, Alhaji, Alhaji, ni Umar Na Mashaya Digi ɗan siyasa nike na jihar Kebbi da Najeriya. Amma wannan siyasar da nika yanzu, ƙaura kawai nika wa ita. Saboda in ya ba da gudunmuwa Abuja, to nan gidansu ba a unhwana ba. Kaga Abuja daban, gida daban. Yanzu in mutum ya tafi Digi yana iya gane na ba da gudunmuwa. In mutum ya tai Kalgo Local Government yana iya gane na ba da gudunmuwa. Kuma alhamdulillahi ba ni tsoron a shiga can da ni ko yau aka aje akwati. To amma dai irin mukamin da mutum ya riƙa ce wai har yanzu babu wata mazaɓa da ta rungumo ta bi shi, akwai ban tausayi.
Cikin jawabanka kana ba da inkiya da cewa jam'iyya mai dungu. Baka ganin shine dalilin da yasa su ma 'yan hamayya suna ba da kwatanci da cewa gwamnati ku ta 'yan koyo?
A ai ba wannan ba ne, ai mu gwamnatin mu ta wuce koyo. Don mu mun yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyo yayi, kuma Allah ya sa albarka cikin koyo ne. Saboda ai akwai wanda ya iya, a to a ce muna wane ya iya. Saboda haka su ko dungu marowata, muna magana ne akan marowata waɗanda suka jin ciwo a taimaki mutane. Yanzu Alhaji, ga wani abu mai ban tausayi. Akwai su marigayi Goro, Allah ya gafarta musu, su huɗu. Mutanen Cika na hina minista, kowa sani. To don Allah a taimake mu, ina makoman ƙananan yaran da waɗannan mutane sun ka bari, ina iliminsu, ina an ka bar su? Mutum na ya bi ka bakin rai, ya yi lalura ka har Allah karɓi rai ne. An ka zama yara ne yau ba su da makoma mai kyau, kuma wai kana da abin da ka son karki gwamna. Wani irin gwamna? Wani irin gwamna? Gwamnan mi? Yara na wa mutane ubannansu sun ka mutu sanadinka wurin lalurarka. Amma duk abin da ka mallaka an ka ce akwai makarantun ne yayi, makarantun ne yayi kaza kaza. Waɗannan yaran kaga ana iya sa su aji har su gama institution ba tare da sun wahala ba. To da Allah muna son a taimaka muna Cika Malami ya ba da makoman waɗannan yaran. Sannan kuma Cika Malami ya taimaka muna mutanen da ya ce 2,200 'yan jihar Kebbi a walwale su ko wace local government mu ga sunayensu. In mun ka ga haka nan za mu yaba mishi insha Allah.
To idan Alhaji Umar Na Mashaya ya ce wa jam'iyyar ADC mai dungu, za a ga kamar ko baka lura da logonta a yadda ya kamata ba. Idan kai la'akari da za a ga hoton hannu ne an yi masabiha salamu alaikum, ana nufin aminci.
A'a, in ana magana aminci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yadda aka sallama a musulunci. Sannan ita sallama kuma akwai waɗanda ya kamata a yi ma ita, kuma akwai wanda aka yi ma kowa ita. To saboda haka kaga in ana magana aminci, mutumin da ya shekara 8 riƙe da matsaya bai taimaki al'umma te ba, ya cutar da ƙasa te, yau ya ce maka Alhaji mai dungu ba abin da suka gane mai dungu a bisa ga muka yi ta ganin tausayin su gaba ɗaya. Shin wai mai dungu mutanen gada sun ka ci amanar Buhari, Allah ya gafarta ba Buhari, mi sun ka kulla? Kai na baka da kokobo ba, Buhari ya jawo ka yi saka ga arziki ka ci amana. Kuma yanzu ka dawo saboda mulki ya kuce maka, APC ga shekara 8. Yau da kana riƙe da mulki da kana na ana tallata da kai. Yau saboda baka da mulki ka ce a tunda ba a yi da kai yanzu faɗa za ka yi da ita. Kuma da mi kai azzalumi ka ce wani azzalumi wanda ya shekara 8. Alhaji, wasu abubuwa fa muna ɗan ragewa ne, akwai lokacin da za mu baje.
Mutane da dama daga cikin gwamnati da wajen gwamnati suna cewa shin dan me Umar Na Mashaya Digi yake yawan maganganu ba tare da la'akari da cewa fa can baya ya yi wasu maganganu waɗanda ake ganin don me da yanzu kuma yake da yana amai yana lashewa?
Ai babu magana amai da lashewa. Ni ban taɓa amai da lashewa ba. Atiku Bagudu ne ma na yi mu siyasa, muka yi siyasa kuma na zama kantoma, na zama ciyaman. Amma ban gamsu da zama na ciyaman ɗin ba. Ina ciyaman na yi bayani kuma na faɗi wancan da ya wuce, na yi bayanin wanda an kai aka kai ni Government House akan maganar mutane na. Mutane nika wakilta, ina kuri da al'ummata. Saboda haka shi ne in yanzu ga saboda bai tunka da walwala ba, shi ma Adamu Aliero na bi shi, kuma an yadda na bi shi, kuma akan mutane na kuma mun saba. Shi kuma Ƙauran Gwandu ba ɗan siyasa nake garai ba, bai ɗauke ni matsayin ɗan siyasa ba, ɗauka na yayi ɗan uwa. Kuma na yi bayani ina kwance ban da lahiya, muna zazaza da siyasa, ina PDP, muniya manyan da muka wa PDP sun taho suka same ni, ba su taimake ni ba, amma ya ciyo kuɗi ne ya ce a kai min tebi dan magani. Kaga inda don siyasa na da bai iya mini haka, ya yi son ma ya mutu shi huta.
Saboda har yanzu har gobe Ƙauran Gwandu ba lalurar siyasa ya ɗauke ni da ita ba, ya ɗauke ni ɗan uwa. Amma ni ina maganar siyasa a kai ne don Allah ya kaddari ɗan siyasa ne, ni kuma ɗan siyasa ne. Kuma ba alfahari ba, na hi Adamu Aliero sanin siyasa, na hi Atiku Bagudu sanin siyasa, na hi Ƙauran Gwandu sanin siyasa, na hi Cika Malami sanin siyasa, na hi Ɗakin Gari sanin siyasa. Amma Allah ya kaddari ya ba su mukammai, kuma ba ni bakin cikin da abin da Allah ba wani. Kuma ni abin da Allah ba ni na gode. Hulɗa ta da ta isa wurin Ƙauran Gwandu, Alhaji, duk mutumin da kaga yana hulɗa da Ƙauran Gwandu, kaga dai gidajen 'yan siyasa hitsugunna can, hitsugunna can, hitsugunna can, wallahi bai gode Allah ba. Ba wani ɗan siyasa da aka cewa an ga Na Mashaya na tsugunne tsugunne gida ne, ko a Abuja ko a wajen Abuja. Abinda nika gidan Ƙaura, wallahi na wadatu da shi. Allah ya saka ma Ƙaura da alheri.
Kwamishinoni masu riƙe da mukamai da sauransu suna iya ƙoƙarin su, amma ko shi sai ba a jan Na Mashaya yana yaba ƙoƙarin su, sai dai kila cewa ma a gyara shi ya abin yake.
Eh, to ka san an ka ce kwamishinoni, kwamishinoni kusan 27, haka ne? Ba a taɓa gwamnati ta yi kwamishinoni kamar gwamnati Ƙaura ba. To cikinsu na san wanda ko a local government ɗinsu bai iya yawatawa shi gudu mutum biyar biyar ko wace mazaɓa. Saboda ka gani a ce in yaba kwamishinoni gaba ɗaya, wannan ganganci na. Ni kullum in mutum ya yi alheri da ya alheri, in mutum bai alheri ba, tun da ba son ni kai shi ba ni ba, ba ruwana. Amma an kai wurin magana, to za mu walwale zare da abawa. Ai akwai ɗan lokacin da ya sa kaga muna ɗan shiru, amma cikin kwamishinonin har ga Allah akwai mutanen ƙwarai.
Ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.